Bismillahir Rahmanir Rahim. Karen bana, babi na 11. Tun da yake Taslim yau ne karo na farko da mahaukaciyar sha'awarta ta fara damun shi, kasancewarta a jikin shi. Raba ta da jikin shi ko ya samu sassauci. Kullum abu sai gaba yake baya baya, sai dirkawa kanshi a lura yake da magunguna da za su zautar da sha'awar shi. Dan a ganin sa Taslim ta yi kankanta ga ɗaukar larurar shi. Wanda bai sani ba ita ma a nata ɓangaren tana son sanin waye mijinta. Dan ta gaji da gafara sa bata ga ƙaho ba. Tuni Momi da Ammar sun dawo Abuja saboda Awul shi ma ya amshi aikin da aka bashi a National Hospital. Yusra kullum sai ta yi kukan rashin aminiyarta Taslim wacce ba abin da ke raba su. Taslim kullum sha'awar ya Awul na karuwa a ranta. Amma ta ga shi ko a jikin shi, don haka dole ta yi duk mai yiwuwa don jan hankalin shi zuwa gare ta. Momi tun da suka dawo ta shiga aikowa da Taslim magunguna iri-iri har da na ƙara sha'awa ta hannun mai aikinta. Ba wanda Taslim take kin amfani da shi don ta san muhimmancin su, sai dai bata san akwai ingiza mai kan ruwa ba a cikin su. Yau da wuri ya Awul ya dawo gida domin yana son kallon wasan Arsenal da Bar. To ni ban ko Barcelona ne kuma ne wannan wasan ƙwallon da shi zai kalla, ni ban iya faɗa ba. Yana dawowa da fara'a Taslim ta tarbe shi kamar kullum. Daga ta yana juyi da ita a tsakar falon kafin ya ɗaura da ita sama. Ɗakin shi suka shiga, suna shiga ta duro ta nufa toilet ta haɗa mishi ruwan wanka, sannan ta fito ta taya shi rage kayan jikin shi. Dan kama ƙugun ta yana murmushi ya ce, "Yaushe za ki fara hutar da ni yin wankan da kaina ne?" Ya faɗi yana ɗaga mata gira. Dan dokar da kai ta yi a ƙirji ta ce a shagwabe, "Kai ya Awal, ni dai ba ruwa na wallahi." Murmushi ya lakace mata hanci ya ce, "Ni ko da ruwa na, bari in fito in miki wankan." Da gudu Taslim ta fice daga ɗakin tana bin bayanta. Awal yayi da kallo gami da hiɗiye wani mayo wanda shi ya san dalilinsa. Wankan ya shiga yayin da ita ma tana shiga ɗakin ta ta faɗa wankan dan ta sha alwacin yau ko wasa ne sai an kwanta ya mata. Tana fitowa daga wankan gabar miro ta je ta fara caɓa ado. Tana gama ta yi barin turare a jikinta. Awal tuni ya shirya ya fita falon shi da ke saman dan ya gaji bai jin sauka ƙasa. Sanye yake da singlet da gajeren wando yana kallon TV dan an kusa fara wasan. Taslim na gama kwalliyarta ta dubi daidai gefen mazaunanta ta mintsini kanta da kanta ta yadda shaidar farcenta ba zai fito ba. Haka ta yi a gefen bobs ɗinta guda ɗaya. Tana gama ta gyara tsayuwar tawul ɗin jikinta ta runtuma da gudu zuwa falon Awal tana kuka. Jin kukanta ne ya kiɗima Awal, da gudu ya miƙe ya nufo ta ta faɗa jikin shi ta ci gaba da kuka. Da ƙyar ta ji rarrashin da yake mata ta shiru. "Me ya faru baby na? Faɗa min," cewar Awal yana leƙe fuskarta. Ƙara taɓarɓarewa ta yi sannan ta ce cikin kuka, "Fitowa ta wanka kenan ina shirya wani abu ya ta cizo na a nan da nan, ina ga maybe kunama ce." Ta ƙarasa maganar cikin kuka gami da nuna babs ɗinta da mazaunanta. A ruɗe ya ja ta don ta zauna ya gani, aiko fir ta ƙi zama wai da zafi. Ganin ta ƙi zama ne ya ɗauke ta cak zuwa cikin ɗakin don ya duba da kyau ya ga me yake cijanta. Kan gado ya kwantar da ita a hankali sannan shi ma ya hau gadon. Ya dan kishin kiɗa kusan rabin jikinta na jikin shi, a haka ya ce tausassan lafazi, "To nuna min a ina ne." A hankali ta nuna masa babs ɗinta ba tare da tunanin koyon bai ya ƙasa da tawul ɗin ya fara duban inda aka cije ta. Abin kada farar mace ta don gurin da ta mantsali kan nata ya yi ja. Don haka yana buɗewa ya ga gurin. A hankali ya sa hannu yana shafar gurin wanda hakan da yake sosai ya ɗaga hankalin Taslim. Don haka har ɗan sake ɗago mishi su take yi. Tuni shi ma ya jima a online, kawai yana tattalin data ne yasa yake ɗan batarwa. Bayan ya gama duba babs ɗin ne ya ɗan ɗago jan idon shi ya ce cikin dasasshiyar murya, "Sai wanne gurin?" Da ƙyar ta iya nuna mishi tsakiyar cinyoyinta. A hankali ya miƙa hannu ta kasan tawul ɗin wai shi a zuwan zai duba ba tare da ya ƙwace shi ba. Tarar hannun shi ya faɗa inda malam ya hana faɗi. Eje take sosai dan hannun shi ya shaida mishi. Jan hannun shi a inda bata taɓa zato bai sa ta jan wani dogon numfashi kamar ta suma. Kamar a mafarki yake jin hannun nasa a gurin, don hakan ya tabbatar ya ƙara tura hannun. Wani nishi Taslim ɗin ta yi gami da banƙaro ƙirjinta sama irin ta a rufe yayin da ta kama leɓenta ta gefe da haƙoranta. A hankali ya kai dubansa fuskar ta sannan ya ciro hannun nashi a hankali. Sosai yi mamakin ganin hannun kamar ya sha mangwaro. Kwanciya akan gadon yana mai da numfashi kamar ya yi gudu. Gaba ɗaya ya rasa wani sukunin shi can inda malam ya hana faɗa in banda zullo ba abin da ake masa. Ga Taslim da ta ƙara shigewa jikin shi tana masa 'yan koke-koke. Rasa yadda zai yi buɗe idon shi yana kallon ta, zuwa yanzu tawul ɗin ma ya bar jikinta wanda ko ita bata sani ba. A hankali ya sauke idon shi kan bas ɗinta da ke tsaye suna kallon shi. Ta yadda ya so ya daure ya kasa. Murginawa ya kanta ya ɗan tallafa kanta yana shafa ya ce cikin tausasshiyar murya, "Kukan na menene to?" Hannu ta sa tana murza idon ta ce cikin shagwaba, "Ba kai ba ne?" Ƙara matsar ta yi sosai ya ɗora goshin shi akan nata ya ce cikin muryar raɗa, "Ni kuma to me na yi?" Kasa ba shi amsa ta shiga matsi matsin zama jikinta da kasan shi. Dan sakar mata nauyin shi ya aiko wata 'yar ƙara ta saki. Tar ya jefa bakin shi a nata ji kake ɗib.
Sosai Taslim ta ji salon shi na yau ya sauya ba kamar na kwanakin ba. Yadda yake shan bakinta gaba ɗaya ya gama birkita masa lissafi. A hankali yayi ƙasa kaɗan ya ɗora bakin shi kan bas ɗinta, su ma ya sa musu albarka daidai gwargwado. A hankali ya dinga fatali da duk wata sutura da ke jikin shi. Salon na Awul ya fara fin ƙarfin kwakwalwar Taslim, musamman yanzu da hannun shi ke can masurbarbadar. Tunin ta fara kukan daɗi wanda ya ƙara wa Awul kaimi. A tunanin Taslim daɗi mai ɗorewa ne har a gama, shi yasa ta saki jiki kafa ɗaya ta yatsu na kafa ɗaya na ɗaura ana shan daɗi. Sai da Awul ya tunkari ƙofar garin daɗin kowa bakin shi ɗauke da addu'ar saduwa da iyali sannan hankalinta ya dawo jikinta. At once duk wani daɗi ya gudu, ta neme shi ta rasa sai azabtuwar Ula. A zabure ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta tana kukan azaba gami da kai mishi duka. Kin makaro yarinya, dan Awal ko kaɗan bai ba san tana yi ba. Gaba yake cikin garin ga Taslim ita ma azabar karuwa take. Ai da ta gaba sarki sai Allah sai ta fara ihu iya karfinta. Kamar a sama ya dinga jiyo ƙara wacce bai san me yin ta ba. Dan karawa kan shi jin daɗin ya manna bakin shi da na Taslim wacce ke tsaka da zunduma ihu. Shi bai san ma ita take yi ba, aiko hakan ya janyo ya daina jin ƙarar. Wayo Taslim ba baka sai kunne. Azaba ta sha ba ta wasa ba. Awal fa an samu an dangana da gidan mai gari, dan haka nan fa aka hada shi da dan aike. Suka yi ta shiga lungu da saƙon garin suna miƙa gaisuwa da gabatar da joystick. Bai saurara mata ba sai da ya tabbatar da duk wani lungu ya shiga sun gaisa. Murginewa ya kan gadon ya kifa cikin shi yana mai da numfashi. Taslim duk yadda ta so ta miƙe ta bar ɗakin ta kasa ko da ɗaga hannayenta ne. Don haka kwanciya ta ci gaba da kukanta yayin da can ƙasanta take jin kamar ta yi tsarki da barkono. Sun fi minti 30 a haka kamun Awal ya samu ya motsa. Hannu ya sa ya janyo ta jikin shi ya rungume ta yana hawaye, bakin shi na ruwa yake faɗin: "Allah ya yi miki albarka Taslim. Allah ya albarkaci rayuwanki, kin shayar da ni zumar da ban taɓa zaton zan samu daga gurin ki ba. Taslim, ina matuƙar ƙaunar ki, a tun ranar da na fara ganin ki na ji ina son ki. Wallahi duk abin da na dinga miki kishin ki ne ya janyo shi. Amma yayan ki Awal ba mugu ba ne, yayan ki Awal ya fi kowa son ki. Yayan ki Awal da ke kadai zai iya rayuwa Taslim. Ki so ni ko da rabin san da nake miki ne." Ya karasa maganar cikin kuka gami da rungume ta da kyau a jikin shi. Sosai take kuka ita ma gami da kwantar da kanta a ƙirjin shi. Dago fuskar ta ya hada da tashi cikin kuka ya ce, "Ke ma kina so na ko?" Kai ta shiga gyaɗa mishi da sauri tana hawaye. Sake runguma juna suka yana nanata mata san da yake mata. Why you really love. Sai da suka dan samu natsuwa ne ya miƙe ya je ya haɗa masa ruwan wanka ya dawo ya ɗauke ta cak zuwa toilet ɗin. Idan ta alfa har suka gama wankan ya taimaka mata ta yi na tsarki, shi ma ya ɗauko ta ya fito da ita. Kan kujera ya kwantar da ita, sannan ya cire bedsheet ɗin da suka ɓata ya sauya wani ya gyara gadon fes, sannan ya dawo ya ɗauke ta ya je ya kwantar da ita a kan gadon. Bedsheet ɗin da ya cire ya ɗauka ya je sa a washin mashin, sannan ya sauka kicin ya ɗauko kofi ya dawo dining ya haɗa mata tea mai zafi ya koma ɗakin. Ajiye tea ɗin ya a gefe sannan ya zauna kan gadon ya mika hannu ya fara jan bargon. Da sauri Taslim ta riƙe bargon ta a baki a hankali ta furta, "Akwai sanyi fa." Hannunta ya riƙe a hankali yana cire bargon ya ce, "Na sani baby ta, tea zaki sha, ki sha magani zaki daina jin sanyi." Turo ɗan ƙaramin bakin ta gaba tai kamar yar yarinya. Murmushi ya gami da ƙarasa cire bargon ya ɗago ta zuwa jikin shi ya shiga bata tea ɗin. Da ƙyar ta sha rabi ta ce ta ƙoshi. Magani ya bata ta sha sannan ya ja ta suka kwanta tare da ja masa bargo. A haka bacci ya gaba da ita, shi ko ya kasa bacci saboda farin cikin da ya samu Tasnim. Duk wani haushi da tsanan dan Maliki da yake ji sai ya ji ya neme shi ya rasa. Dan da duk zaton shi ya lalata masa ita. Bata tashi ba sai magariba. Bude idon ta tai a hankali fes ta sauke shi kan nashi yana mata murmushi. Da sauri ta rintsa idon cike da jin kunya, a karo na biyu ta sake buɗe idon still yana kallon ta, sake rufewa ta yi. A na ukun tana buɗewa ta ga yana kallon ta, ai sai kai ta rufe shi da duka tana kuka, cikin kukan take faɗin: "Ya ishe ka haka malam, kallon na menene kuma? Ya ishe ka nace." Ta karasa maganar cikin ƙaraji. Awal in banda dariya ba abin da yake yi, wannan shine tabarmar kunya. Da saurin ta sauko daga kan gadon da niyyar ta haɗa kafafuwan ta gurin tafiya. Azabar da ta ji ne yasa ta kwalla yar ƙara. Da sauri Awal na nufe ta kan ya ƙara tuni ta yi saurin mai da kanta delu ko galta bar ɗakin. Ɗakin ta ta koma da ɗan saurinta. Bai wuta kanta ba dan ya san a takure take. Alwala ya zo ya wuce masallaci. Taslim ko tana shiga ɗaki toilet ta shige ta sake tara wani ruwan zafin ta shige ciki ta zauna, duk da azabar da take ji haka ta daure don hakan ne kawai zai zama gata a gare ta. Ta fi minti 30 a cikin toilet ɗin sannan ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Doguwar riga ta zura sannan ta yi sallah. Bayan ta idar ta fara kwalliya wacce tunda ta zo gidan shine karo na farko da ta fara tsara irinta. Bayan ta gama ta nemi dogon wando fari mai tsukakkiyar kafa ta saka gami da sa wata in kalo ɗin riga Sannan ta ɗaure ƙugunta da belts na Gucci baki. Sosai ta kyau, musamman da ta raba gashin ta gida biyu ta ɗaure daban-daban kamar yar bebi. Shi ko Awal ana idar da sallah gidan Momi ya wuce. "Lafiyar ka kuwa da tsohon daren nan, ina ka baro yar mutane?" Cewar Momi sanda ta ga Awal. Murmushi ya gami da sosa ƙiya ce, "Lafiya lau Momi, tana gida, bacci take, ba ta ɗan jin daɗi ne, shine yance ta kwanta, ba sai ta yi girki ba, zan zo na amso a nan." Murmushi Momi ta yi zaton ta ciki ne, na haka take da kulawa ta ce, "Allah ba ta lafiya, amma dai ka yi kuskure, me yasa baka kira waya ba? Ai sai a kai muku, ba sai ka zo ba." Shirya yana murmushi. Yan aiki ta sa suka shirya abincin mai rai da lafiya a kuloli. Amar ya ɗaukar mishi ya rako shi mota. Bayan ya sa masa abuti ne ya bai gokun Awul yana dariya ya ce, "Kai shaf shuta, ba dai har ka buga mata iska ba?" "Gas na buga mata, ɗan rainin wayo kawai," cewar Awul yana dariya. Dariya Amar yayi sannan ya ce, "Ka tsaya sanya ka ga yadda ake aiki, dan nan da next week Momi za ta kedi batun aure na da Isra. Ai ni ban ki a daren na buga mata iska ba wallahi." Ya karasa maganar yana dariya gami da ruga nesa da Awal dan ya san dukan shi zai yi. Dariya Awal ya ce, "Allah ya taro ka." Da sauri Amar ya ce, "Wallahi ba amin ba, a bar ne ta kwacewa ta in dai akan kuskure ne, in dai akan Yusra ne, ka ji mungu, in ya tare ni da me zan dura mata gas din?" Awal sosai batun na Amar ke bashi dariya, don haka mota ya shige ya tari ya bar harabar gidan yana dariya. Amar cikin gida ya koma ya ci gaba da roƙon Momi akan shi fa aurensa da Yusra baya son ya wuce wata 2. Amaru, saurin uban me kake yi ne haka? Me zai sa ba za ka bari a haɗa da na Zinatu ba, tunda ita ma ta samu miji? Turo baki gaba ya ce, "Ni dai a taimake ni a man yadda na ce, in ba haka ba Allah karuwanci zan fara." Sosai batun na Amar ya ba Momi dariya da kunya, don haka bata ce masa koyan ba, ta bar falon tana jinjina rashin kunya irin ta Ammar. Awal ya fi shi kunya da kawaici. Taslim feshi jikin shi ta yi da turaruka masu kamshi, sannan ta sako ƙasa a hankali saboda zafin har yanzu da akwai shi, ba dai kamar ɗazu ba. Kan kujera ta zauna ta kunna Arewa 24 don yau Monday kuma ranar suke haska fim ɗin Tarkon Ƙauna na Zaira da Omer. Sosai hankalinta ya tafi gurin kallon, don haka bata yi tsayuwar motar shi ba. Sai ji ta yi ya shigo falon da sallama. A zabura ta miƙe da niyyar guduwa ɗaki, sai dai ta kasa motsawa saboda ta fama ciwon ta. Miƙewa da saurinta da ta yi. Ajiye kulolin yayi sannan ya zo inda take sunkuye da kai tana wasa da hannayenta. Rungume ta yi ta baya, a hankali ya ɗora kanshi akan kafaɗar ta yana shakar kamshinta. Rinza ido ta yi, a hankali ya ce yana sunsunar ta, "Baby na, kin kyau sosai, ya jikin naki yanzu?" Shiru ta yi ta kasa magana. Hannu ya ɗora akan mararta yana ɗan shafawa, a hankali ya ce, "Tunda ba za ki yi magana ba, mu je in tambayi wurin." A 360 ta yogo gaba ɗayanta ta shige jikin shi tana haɗa shi da Allah. "Dan Allah ne ka yi haƙuri, wallahi bai daina zafi ba, dan Allah." Ta yi maganar a shagwabe. Ba shagwabar ce ba bata shige shi ba, a'a, sunar da ta kira shi da shi ne ya fi ɗaukar hankalin shi, Honey. A hankali ya raɗa mata a kunne, "Ke ce honey baby, not me. So kin shayar da ni babyn ki honey mai daɗi." Shine sunna kai ta yi a ƙirjin shi tana ɗan kukan shagwaba. A ɗan ruɗe ya sake tambayar ta, "Me yasa mi honey na take kuka?" Cikin shagwaba ta ce, "Baby, yunwa nake ji wallahi." Bai jira komai bai sure ta zuwa dining, da kanshi ya zuba iya yadda zai iske su, sannan ya ijiye a gefen kujerar shi ya mika mata hannu. Ba musu ta kama hannu ya janyo ta gaban shi. Kan cinyar shi ta zauna cikin salon da sai macen da ta amsa sunanta. A baki ya dinga bata har ta koshi, sannan shi ma ya buɗe mata baki. Ba musu ta shiga bashi a bakin a kunyace har sai da ya koshi. Daukar ta yi cak zuwa falon ya zaunar da ita, sannan ya yi mata matashin kai da cinyarta. Ita dai Taslim kunyar duniya ta gama cika ta, ta ma rasa abin yi. Awwal hannu ya sa ta wuyan ta ya duko da fuskar ta kan tashi ya haɗa bakin su. Sai dai ya ji tana numfashi da ƙyar, sannan ya sake ta ya ce mata sannu yana mata murmushi. "Kunyar ce ba na so, please, za ta iya cutar da ni, please ki koma Taslim ɗin da na sani, please my queen." Ya maganar yana kashe mata ido. Murmushi ta mai sanya zuciya sannan ta ce da yar siriruwar muryarta, "To baby, zan yi ƙoƙarin hakan." "Wow, that is my girl. Haka nake so," cewar Awwal gami da sake rungume ta. Haka dai suka yi ta 'yan wasannin su har zuwa lokacin barci. Taslim ɗakin ta ta gudu ta yi wanka ta bi lafiyar katifa. Awwal yana gama wanka ya shirya ya zura gajeren wando ya nufi ɗakin Taslim. Tana tsaka da bacci ta ji ana shafa ta, ɗan tsoron ta farka. Awwal ne rungume da ita, idanuwan shi karara suka nuna mata so yake su gaisa. Tun kan ta yi magana ya riga ta yi ce cikin murya mai rauni, "Na sani akwai zafi, amma wallahi na kasa jurewa ne honey. Wallahi in kika hana ni zan iya shiga wani hali, please ki haƙuri, ba zai yi zafi kamar ɗazu ba, please." Ba ta da yadda za ta yi, dole ta sakar masa ya dirje ta sarran shi. Duk yadda ta sokar ta kuka, amma ta gaza jure zafin, sosai ta ji kukanta. Da kire saurara mata dan ji yake ƙara daɗi take yi. Wanka ya masa ta yi na tsarki, shi ma yayi, suka fito suka bi lafiyar gado. Bacci suke mai cike da so da ƙaunar juna.
Kiran sallar farko Awwal ya farka sanda ya ga Taslim a jikin shi tana barci. Wani daɗi ne ya kama shi da bai san dalilinsa ba. A hankali ya kwantar da ita, ya shiga toilet ya tsarkake jikin shi, ya ɗauro alwala. Doguwar riga ya zura a jikin shi, ya shimfiɗa abin sallah, ya fara jero nafiloli. Yana godiya ga Allah da ya bashi Taslim. Sannan ya roƙi dawwammamen zaman lafiya da zuriya ɗaya ba a tsakanin su. Yana nan zaune aka tada sallah, don haka miƙewa ya bi jam'i daga gida. Bayan ya idar ya yi addu'o'i ya shafa, sannan ya miƙe ya nufi toilet ya haɗa ruwan zafi. Dawowa ya ɗakin, har yanzu bacci take, da gani ka san baccin na gajiya ne. Wani tausayinta ne ya kama shi. Tabbas ya san ta gurza a hannun shi, to ya zai shi ma ai ba laifinsa ba ne. Zama ya gefen ta ya shiga shafa mata kai a hankali yana kiran sunanta. Ya jima kafin ta buɗe ido, suna hada ido ta mai da nata ta rufe. Murmushi ya gami da can hancin ta ya ce, "Good morning, princess." Murmushi ta yi amma still idon ta a rufe yake. So ma yi saurare. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.